Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar amosanin jini wato sikila, masu fama da cutar na kokawa kan tsadar magungunanta. Ƙasashen Afirka da Trump ya hana baiwa 'yan ƙasar su bizar shiga Amurka sun shirya tattaunawa da shi duk da turjiyar da suke samu. Muna tafa da ƙarin haske kan halin da ake ciki game da yaƙin Iran da Isra'ila. To madalla, yanzu kuma sai a bibiye mu don jin cikakkun labaran. Yayin da yau ake gangamin cutar sikila ta duniya wadda ke zuwa kowace ranar 19 ga watan Yuni domin gudanar da tarukan bita da jan hankali game da cutar da wato ake samu tun daga haihuwa, masu ɗauke da cutar musamman a Najeriya sun koka kan tsadar magunguna da rashin more sabbin dabarun waraka na zamani. A ƙasar Kamaru kuwa cutar na ajalin akalla mutum 4,000 a kowace shekara a sakamakon tsadar magunguna, abin da ya sa masu fama da ita ke kira ga gwamnati da su shiga cikin lamarin domin taimaka musu, kamar dai yadda za ku ji a rahoton Lurwani Shehu Usman daga Garwa.
Marasa lafiya da ke fama da cutar sikila a Kamaru na kokawa da rashin taimako daga wajen gwamnati.
Bala Ahmadu, ciwo in ya tashi ka duk azaba da ka sani ba kwatanci, duk gaɓoɓinka da Allah ya halitta maka duk lokacin da kama ciwo gaba ɗaya in dai kana da sikila kam. Kiran da zai yi wajen gwamnati taimaka kaman da ake taimaka ma masu tarin fuka.
Ibrahim Idrisu, sanyin nan idan na kwanta ina tashi da safin nan yana min ciwo sosai a kafa. Na sha magani zai yi ɗan sauƙi kaɗan.
Dr. Danra masani kuma ƙwararre a fannin cutar.
Cutar sikila cuta ce mai saurin kisa don tana buƙatar kulawa a koda yaushe, kula da jini, kula da magani, kula da abincin da mara lafiya ke ci. Mu kamar likitoci muna buƙatar isassun kayan aiki don samar da kulawa da ake buƙata ga marasa lafiya.
C'est une maladie qui perce les poches. Les gens dépensent beaucoup.
Alhaji Abashe shine shugaban kula da masu cutar, ya ce gwamnati ta yi wa Allah.
Gwamnati ta taimaka mana, ta kawo mana sauƙin kuɗin asibiti, ta kawo mana tallafi kamar test da zaka je kai examen laboratoire ne gwamnati to ta a yi mana sauƙi. Ɗaukan jini na gwamnati a yi mana sauƙi.
A cewar ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Kamaru na cikin ƙasashen da suke da mafi yawan masu fama da cutar da ba sa samun kulawa. Sama da mutum miliyan 50 ne ke fama da cutar a duniya. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To wani kamfanin samar da magunguna a Najeriya, Codex Bio, na shirin samar da kayayyakin gwajin cuta mai karya garkuwar jiki da kuma malaria. Biyo bayan matakin Amurka na janye ba da tallafin irin waɗannan kayayyaki da ake bayarwa kyauta. Amurka ita ce ƙasar da ta fi kowace baiwa hukumomin lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya tallafi. Saboda haka ƙasashe masu tasowa ke hanyar tagayyara da rashin wannan tallafi. Wannan ci gaba na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙari wajen kawo ƙarshen cutar ta zazzaɓin cizon sauro da kuma rage yawan masu kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki. Bayanai sun ce kamfanin na da ƙarfin da zai iya samar da kayayyakin gwajin guda miliyan 147 duk shekara, amma a hankali zai iya kaiwa miliyan 160. Manoma da dama ne ake zargin 'yan bindiga sun kashe a wasu hare-hare da suka kai yankin karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. A cewar wani mazaunin yankin da ya nemi a sa kai sunansa, ya ce 'yan bindigar sun kai hare-haren a garuruwa daban-daban a lokacin da mutane ke aiki a gonakinsu.
To wannan hari dai ya zo mana hari ne na bazata, saboda wannan abun ba shi ba ne karo na farko. Sun zo sun kashe kusan mutum 100 a wannan yanki na Dan Mai Ɗaki da Birdigau. Wannan ma kuma abin ya zo ne bagatatan wanda ba mu sani ba. Manoma na ta hidindimu su a gonaki, wasu na huda, wasu kuma suna sharar gona, wasu na dan noma haka, wanda suka dan fara yin shukoki da wuri. Kawai sai ga mutanen suka hito ba zato ba tsammani. An kashe mutane tun daga nan gidan Daudu, sun kashe mutane, Dan Malki sun kashe mana mutane, Taho Taho nan unguwar Tofa sun kashe mutane, suka zo nan gidan Damu nan ma sun kashe mutane, sun shigo lungun ƙasar Biddigau kenan sun baɗa Mai Ɗaki, nan ma sun kashe mutane a irin su unguwar Kwari, abin da ya tayi can ga kaga kacan har Markin Haru duk sun kakkashe mutane. Sun harbi mutum ya kai kusan 70 wanda suka harba. Nan cikin garin Yagoji akwai wanda suka kama dan hijijiyan nan ma Allah sanya Allah ya kuɓuta da shi, aka kai musu kuɗin fansa suka sako shi, kuma har yanzu akwai sauran mutane a hannunsu.
To wani daga cikin mazauna karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina kenan da ya buƙaci a sa kai sunansa. Yanzu kuma sai jihar Plateau kan labarin da ya shafi tsaro, inda wasu 'yan ta'adda suka kashe wasu 'yan sa kai a wata karan batta tsakaninsu a ƙauyen Ɗan Zaki da ke karamar hukumar Wuse ta jihar. Kafafen yada labarai a cikin gida sun ruwaito cewa 'yan ta'addar sun afkawa wata tawagar haɗin kai tsakanin 'yan sa kai da sojoji da ke aikin tabbatar da tsaro da kuma sintiri a kewayen dajin Ɗan Zaki. Ya zuwa yanzu dai babu cikakkun Alƙalmin mutanen da suka mutu, sai dai akwai wasu 'yan sa kai 16 da yanzu haka suke kwance a asibiti a jihar Bauchi. Dan Zaki babban daji ne da ya haɗar da ƙauyukan Zurak da Aduwa da Kinashi da kuma Odare. Bayanai sun ce tuna al'ummar yankin suka fara guduwa daga gidajensu don kaucewa fadawa cikin haɗarin 'yan ta'adda. A karin farko tun bayan har-haren da 'yan ta'adda suka kai wa dakarun ƙasar a yankin Jibo da sauran wasu gurare yau ƙasa da wata guda, shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya gana da dakarun ƙasar a barikin sojin da ke Po, wato da ke garin Po, inda ya ƙarfafa gwiwa ga sojojin ƙasar da kuma jan hankalinsu kan wasu halaye da ke raunana su, yana mai cewa:
On ne se bat pas parce qu'on veut se battre, on se bat parce qu'on nous a agressés.
Ba muna yin yaƙi ba ne don kawai muna son yin yaƙi, a'a, muna yin yaƙi ne don an kawo mana hari, kuma don me aka tilasta mana wannan yaƙin? Sai don ana son ƙasar mu amma ban da mu. Kuna da ƙoƙari, ku ba ragwagi ba ne, amma wani lokaci akwai waɗansu halayenku ko ɗabi'u da suke haddasa mana asarar da za mu iya kauce ma. Waɗannan waɗanda ba sa iya rabuwa da wayoyinsu a lokacin da suke kan aiki, kuna son mu bar su a cikinmu ne? Shine kuke so? Ko a cikin kotunanmu ko 'yan ta'addar da muke kamawa a matsayin fursunoni, gaba ɗaya suna shaida mana cewa suna samun wasu galabobi na har-haren da suke kai mana ne ta dalilin yadda waɗansu sojoji suke kwallafe ma amfani da wayoyinsu. Soja ba shi da ikon kanshi, shi mallakin rundunarsa ne, ba mallakin kansa ba ne. Ba ku da damar yin dukkan abin da kuke so, sai abin da rundunonin sojin ku suke so. Don haka ku zage damtse a gwabza. Ɗan Burkina ba zai yi sulhu da makiyin shi ba. Za mu gwabza yaƙi kuma za mu yi nasara. Ba za mu barin komi ba, ko ɗan ƙaramin hili na ƙasar nan ba za mu bari ba.
Même pas un seul centimètre carré.
Kyaftin Ibrahim Traore, shugaban gwamnatin sojin Burkina Faso. Kotu a Mali ta umarci jam'iyyun siyasa su ba da bayani kan yadda suke kashe kuɗaɗen tallafi da gwamnati ke basu don tafiyar da ayyukansu na yau da kullum, duk da cewa an ruguje su a baya. Bayanai sun ce kotun ta ɗauki wannan mataki ne don magance cin hanci da rashawa a tsakanin jam'iyyun siyasa. Rahotanni sun bayyana cewa ko a 2018 sai da ƙasar ta ware sefa biliyan 2 da miliyan 600 don taimakawa jam'iyyun tafiyar da ayyukansu. Kotun ta ce za a gudanar da binciken yadda jam'iyyun suka kashe kuɗaɗen ne daga shekarar 2000 zuwa yanzu, wato shekaru 25 kenan. Mahukunta a jamhuriyar Nijar na ci gaba ɗaukar tsauraran matakai a kan dillalan filaye da kuma jami'an gwamnati da ke hada baki don su sayar da filaye ba kan ka'ida ba. Ko bayan kame wasu da dama daga cikinsu, yanzu haka gwamnatin ta hana sayar da sabbin filaye a birnin Yamai da kewaye. To sai dai Alhaji Muri Haraka, ɗaya daga cikin dillalan filaye a Yamai, ya bayyana matsayinsu a game da hakan.
Gwamnati ba ta hana a sai wurare ba ne ko kuma kada a sai da wurare. Kamar yanzu irin wuraren da aka keɓe, kasa ana cewa place public, akwai wurin da za a yi lakwal, akwai wurin da za a yi wata likita, wurin motsa jiki, ko kuma dai gwamnati ta aje wuri na musamman da kamar zuwa gaba gari in ya ci gaba ai ana iya ɗauke wata ma'aikata wurin da ya zan ainihi na gwamnati. Shine wasu suka bi daga baya suna yanka suna saidawa. To sai laihin ya shahi dukkan ainihin kare da ake saidawa. Sannan karukan gada aka mutane ganin kamar don rikici ne, a'a, ba duka ne adda rikici ba fa. Kare wanda dama mukan ce ma mutane in za ka sai wuri aka ce ma ga lambar kare ga lambar wuri, to ka amshi arete, kofi arete, ka tai kadistar ka bincika shin lotus ma kaza tana da arete, akwai izinin yinta ko babu. To anan ne jami'an kadistar za su ce ma a muna da dose wannan, wannan kuma ba mu da shi. To shine kaga yanzu kamar kame kamen da aka yi na meri na mutane da yawa suka ɗauki a'a duka sana'ar ta kare, kai ko da tsakan garin ya mai kake da kare kamar yana da matsala. Abin da ya kawo mana ƙalubale kenan.
Alhaji Mudi Haraka, ɗaya daga cikin dillalan filaye a Yamai. To gwamnatin Najeriya ta ce sabon yunkurin Amurka na hana 'yan ƙasashen Afirka zuwa ƙasar na neman katange burin ƙasashen yammacin Afirka na kulle yarjejeniyar albarkatun ƙasa da Donald Trump. Ga ci gaban labarin.
Babban jami'in diplomasiyar Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya bayyana hakan yayin taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ECOWAS ranar Laraba a ƙasar Ghana. Ambasada Tuggar, wanda kuma shine shugaban majalisar ministocin ƙungiyar ta bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka, ya ce babban abin takaici ne muddin shirin Amurka na hana wasu ƙasashen Afirka ciki har da yankin zuwa ƙasar ya tabbata, la'akari da ɗimbin albarkatun ƙarƙashin ƙasa da Allah ya albarkaci yankin da su, wanda suke ƙoƙarin cimma yarjejeniyar ban gishiri in baka manda da Amurka a kai. A wannan watan ne shugaban Amurka ya sanya dokar hana wasu gwamman ƙasashen Afirka zuwa ƙasar, inda ya sanar da yiwuwar faɗaɗa haramcin zuwa ƙarin ƙasashe 36 da zai haɗa da kusan ɗaukacin ƙasashen yammacin Afirka.
Mr. Tuggar na cewa ƙasashe mambobin ECOWAS na da makamashi da ɗimbin albarkatun ƙasa masu daraja, inda ya bada misali da sinadarin samarium da ake amfani da su a cibiyoyin nukiliya da ake samu a jiharsa ta Bauchi.
An gaida Ahmad Abba. Wata kotu a Kenya ta bada umarnin ajiye 'yan sanda biyu da ake zargin su da kashe wani matashi mai talla a birnin Nairobi a gidan yari har zuwa ranar 13 ga watan Yuli mai zuwa. Ana zargin 'yan sandan da harbe matashin mai shekaru 22 Boniface Kariuki a safiyar Talata a ƙoƙarin da suke na tarwatsa masu zanga-zangar adawa da kisan wani ɗan gwagwarmaya da ake zargin 'yan sanda da yi. Harbin Kariuki ya ƙara zafafa zanga-zangar da ke neman juyewa zuwa tarzoma a ƙasar, abin da ke tabbatar da yadda 'yan sanda ke amfani da ƙarfin da ya wuce kima a ƙasar. An dai kama ɗan gwagwarmayar a ranar 6 ga watan Yuni kan zargin yaɗa labaran ƙarya, kuma kafin safiya ya rasa ransa, sai dai kuma binciken likitoci ya tabbatar da kashe shi aka yi, duk da 'yan sandan sun ce shine ya kashe kansa ta hanyar bubbuga kansa a jikin bango. Mahukunta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na bincike don toshe hanyoyin da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila ke samun kuɗaɗen shiga, musamman daga ƙetare. Bayanai sun ce watanni 4 kenan kafin aka wato watanni 4 kenan da aka fara kamewa da kuma sauraron hujjoji daga shaidu kan yadda Kabila ke da wasu hanyoyi a sirri da yake samun kuɗi. Cikin ɓangarorin da aka fi zargin Kabila na samun maƙudan kuɗaɗe har da ɓangaren haƙar ma'adanai. Baya ga Kabila, ana kuma zargin tsohon ministan ma'adanai Martin Kabwelu da hannu a masu sharewa Kabila hanyoyin samun kuɗaɗen haramun ɗin, kuma shi Martin aka fara bincikensa. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Manyan ƙasashen yammacin Turai sun fara ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Iran a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ci gaba da kaiwa juna farmaki ta sama kusan mako guda bayan barkewar yaƙin. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
A gobe Juma'a ake sa ran ministocin harkokin wajen Faransa da Jamus da kuma Burtaniya za su gana da takwaransu na Iran Abbas Araghchi a birnin Geneva domin tattaunawa kan shirin nukiliyar ƙasarsa, matakin da ake fatan zai taka rawa wajen dakatar da yaƙin da ke neman kazancewa tsakanin Iran ɗin da Isra'ila. A can filin daga kuwa, a baya-bayan nan Isra'ila ta yi iƙirarin samun nasarar kai hari kan ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin tace makamashin nukiliyar Iran da ke garin Arak. Yayin da a can Isra'ila, Iran ta kai hari kan wasu muhimman wurare guda huɗu waɗanda ke tsakiya da kuma kudancin ƙasar. A gefe guda kuma, yayin da shugaba Donald Trump ke nazari kan shawarar shiga yaƙin na Isra'ila da Iran kai tsaye, Rasha ta gargaɗe shi da ya guji yin hakan saboda tarin illolin da ka biyo baya. Gargaɗin na Rasha na zuwa ne a yayin da shugaba Trump ke shirin ganawa da mashawartansa nan da wasu sa'o'i kan yaƙin na Isra'ila da Iran, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar.
Mahukunta a Amurka sun shimfiɗa sharaɗin cewa dole ne ɗalibai daga ƙasashen waje da ke sha'awar karatu a ƙasar su ba da damar gudanar da bincike a shafukansu na sada zumunta kafin samun guraben karatu a jami'o'in Amurka. Bayanai sun ce kai tsaye za a kama waɗanda suka ƙi bada wannan dama da laifin leƙen asiri. Sashen binciken ƙwaƙwaf na rundunar tsaron Amurka ya ce akwai yiwuwar a haramta baiwa waɗanda aka kama da wallafa wani abu a shafukansu da ya ci karo da siyasa, al'adu da kuma manufofin ƙasar gurbin karatu. Haka kuma an ce za a kama duk wani da aka samu da bada bayanai ko kuma wallafa abin da ya shafi goyon bayan wata ƙasa da ke adawa da Amurka tare da mayar da shi ƙasarsa kai tsaye. To mahukuntan ƙasar Argentina sun yankewa wata malamar jinya hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon kama ta da laifin kashe wasu jarirai biyar tare da yunƙurin kashe wasu ƙarin takwas. Jami'ar jinyar mai suna Brenda Cecilia Aguero ta yi wa jariran allurar guba a tsakanin watannin Maris da Yunin 2022, yayin da ta baiwa sauran jariran da take yunƙurin kashewa wasu magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Bayanai sun ce alƙalin kotun ya yanke wa Brenda hukuncin ta bidiyo a wani waje na daban ba cikin kotu ba. Baya ga wannan, jami'ar jinyar an kama wato an kuma yankewa wasu mutane 10 da suka taimaka mata wajen aikata wannan ɗanyen laifi hukunce-hukunce daidai da laifukan da suka aikata.